Wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ta'arra min al-laili, wanda duk ya farka da daddare, faqala, sai ya ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya faɗi waɗannan kalmomi masu albarka. Sun makala, sannan kuma sai ya ce, Allahumma gafirli auda'a. Ya ce, Allahumma gafirli, Allah ka gafarta mun, auda'a, ko ya yi addu'a a wannan lokacin, ustujiba la, to za a amsa masa. Fa in tawadda wa salla qubilat salatu. In ko ya tashi ma yayi alola yayi sallah, to za a karɓa mai sallarsa. Kaga wannan, to kada kai wasa da shi. Wata irin falala ce da Allah ya sanya ta a cikin dare. Ita wannan falala ce ita ma mai zaman kanta. Duk muminin da ya kwanta da alola, kamar da tafasil ɗin hadisin ya zo a cikin sauran kutubus sunan, mumini ya kwanta da alola, juyi kayi juyi, ai akwai irin farkawan nan da ake ta juyi, to wannan shine ma'anarsa kenan. Ta'arra min al-layli kenan. Kayi juyi sai ka farka, to sai ka faɗi waɗannan kalmomin: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, ko kuma alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah. Duk yanda ka faɗi kalmomin su ɗin ne, har sun zo a ruwayoyi daban-daban, a gabatar da wani akan wani. Duk yanda kai yayi, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wa akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ka kana faɗin wannan, kana kwance ɗin fa akan shimfiɗarka, ƙila ma jan bargo kake, kana ƙara lulluɓe jikinka. A wannan gabar sai kai addu'a, ce to Allah ina roƙonka ka raba ni da talauci, ko kuma Allah ka sa in gama da duniya lafiya, Allah ka tsare ni. Ka duk abin da ka roƙa a wannan lokacin za a baka. Ko Allah wance ɗin nan ana ta takara, Allah ka sa rabo na ci, ko Allah ka shirye matata wance, Allah ‘ya'yana ka shirye su ka sa su bi ni. Duk abin da ka roƙa a wannan lokacin za a baka. Kasuwanci na ya dagule, Allah ka sani, Allah a miƙan mun shi kawai, ka ƙara jan bargo ka ci gaba da baccinka, an karɓa. Saboda me? Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina azaban nar. Shi mumini a kowane halin ambatan Allah yake, kiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ka kana kwance baccinka kake shara, kana addu'a kuma ana amsa maka. To wallahi wannan gara basar kada ka sake ta barka. In zaka kwanta yi alola, wannan juyin ka haddace wannan addu'ar da kyau ba, ana warware matsaloli da yawa da ita. Duk wani sirri na karɓan addu'a, idan ka ji kai ba musulmi, ka yi wasa da shi, ka riƙe shi da kyau, ka kiyaye shi. Musamman wannan rayuwar da matsaloli suka mana yawa jama'a, baka gama da wannan ba wannan ta taso, baka toshe wannan ba wannan ta buɗe. To dole mutum ya haddace irin waɗannan zikirai masu albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne fa yake ba da labari, ya ce in kai addu'a auda'a ustujiba la, za a amsa masa. To me kake jira kuma? Garanti baka samu daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadiyar addu'a ya dace da imani. Sai a ce ai su malamai suna da nasu, ba mu da wani namu. Mu ma namun irin na kowa ne, amma bambancin mu da sauran mutane yadda shine wannan sakankancewar cewa gaskiya ne. To wannan shi yake bambanta malami da wani, ba haka ba ne? Yaddan nan ita ce komai. Amince wannan da ya samun sakankance wannan shine komai. Ba na baku labarin wancan mai da'awan na Turai ba? Gashi an ba shi gubar ya sha kuma ya ci gaba da rayuwarsa saboda yadda. To wannan yaddar da ita ne ɗaliban ilimi da malamai suka kere wa'anda ba su ba. Ita kai shi yayi, ita ka karanta, ita ya karanta, ita ka haddace, ita ya haddace. Itan ka karanta kuma shi ma itan ya karanta, amma ka sha bamban da shi ne. Nasan ya yiwu ne, naka ya ƙi yiwuwa saboda ya fi ka yadda. Ta wannan yaddar ita ake nema.